Duk inda ka zagaya a media, zancen bawan Allah nan ake, ya ajiye aiki da gwamnatin Baba Ahmed Bola Tinubu. Wannan abin ya faru ne ranar 24 ga watan Agusta da muke ciki. So wannan dai sunansa Ahmed Abubakar, shine shugaban hukumar NIA, ma'ana National Intelligence Agency, hukumar leƙen asiri ta Najeriya kenan. Shine DG, ma'ana Director General. Ajiye aikin nasu ne ya ja cece kuce a Najeriya. To abu mai muhimmanci da ya kamata ku sani a nan shine ranar Saturday ɗin da ta wuce, shi DG ya je rubuta takarda ya kai wa President Bola Ahmed Tinubu akan cewar yana so ya resign, ma'ana ya ajiye aiki. President Tiko ya tambaye shi dalilan da yasa zai ajiye wannan aiki, kuma ana tsakiyar da meeting ya je kai wannan takarda. Ya zayyano masa dalilan da yasa zai ajiye aiki da hukumar leƙen asiri ta Najeriya. President Tiko bai wata wata bai sa masa hannu akan takardarsa, kuma ya ce Allah ya fishe mu alkhairi. Shi ko DG Ahmad Abubakar ya ce ya yi godiya sosai da President Bola Ahmed Tinubu ya fahimce shi. Kuma godiya ta haɗa da cewar ya yi tsawon wata 15 yana aiki da hukumar leƙen asiri a gwamnatin Baba Ahmad Bola Tinubu. Ya aiki da shuɗaɗɗen shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, daga 2018 zuwa kazalika, kuma gashi wata 15 a mulkin President T, wato Bola Ahmed Tinubu, wanda a ƙarshe ce it is rare.
Me the opportunity to serve Nigeria under his transformational leadership for an extended period of 15 months, which is very rare, by the way, to serve.
Bayan wannan bayanin ne fa mutane suka fito suka riƙa cece kuce kuma a social media. Yan jaridu kuma ba gani ba ƙyale, sai da suka tambaye shi me dalilin sana'a ji aiki. Bari ku ji.
One will do that, some personal family issues, but nothing very serious actually. And
Kun ji dai, to wata 'yar ƙaramar matsala ce ta iyali. Biyo ba wannan abin da ya faru ne ba shine sai mutane suke ganin cewa fa gaskiya da akwai wani abu ba wannan dalilin da yasa ya resigning ba. Inda wasu kuma suke ganin cewa ai abin da ya faɗa shi kamata a ɗauka a yadda ya amfani da shi. Shin ku me ra'ayinku tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Wannan YouTube channel ɗina ne, ku je ku danna min subscribing yadda da zarar na sa muku sabon bidiyo zai faɗo wayanku.